Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nadiya Ibrahim Fage, kai tsaye daga nan filin tashi da sauka na jiragen sama na Malam Aminu Kano, inda a daidai wannan lokaci muke tare da ɗalibai kashi na uku wanda za su tafi ƙasar Indiya, wanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki nauyinsa ƙarƙashin Kwankwasiya Development Foundation. A halin yanzu za ku iya ganin gasu nan ɗaliban, kowanne ya zama ready, yana ƙoƙarin kawai a kira shi ne ya tafi. Ku kasance tare da ni da Kwankwasiya Reporters don ganin yadda tafiyar tasu za ta kasance, tare kuma da wasu tattaunawa da zamu daga cikin wasu daga cikin ɗaliban da za su kasance a cikin wannan tafiya.
Sunana Aminu Rabi Tela daga karamar hukumar Birni da Kewaye.
Ga ka airport, ina za ka je?
To, alhamdulillah, ga munan muna shirin tafiya a ƙasar India domin karo karatu na biyu, wato masters degree kenan.
Sai in ce waye ɗau nauyinka?
To, an ɗauki nauyi na ƙarƙashin a ƙungiyar Kwankwasiya Development Foundation, wanda ƙarƙashin ubanta Injiniya Muhammadu Rabi'u a Kwankwaso.
To, wannan sako za ka tura gare shi?
To, saƙon da zan tura shine saƙon addu'a, domin babu wata godiya da za mu masa ta fatar baki ko ta wani aiki, sai dai mu masa addu'a Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigansa akan wannan aiki, sannan ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan wannan aiki. Mu kuma Allah ya sa mu ɗora akan wannan abin da yake yi, mu ma mu ci gaba domin na bayan mu su amfana.
Mun gode. Hajiya, gashi na gan ku tare da ɗan ku, ko in ce jikan ku. Me ya kawo ku wannan filin jirgi?
A'a, ba ɗanmu ba ne, ƙaninmu ne, shine ɗan autanmu, kuma mun zo mu masa rakiyar ƙarin karatun da ya samu wanda ƙungiyar Kwankwasiya ta ɗauki nauyinsa.
To, ya kuke ji a ranku kasancewa ɗanku ya kasance ɗaya daga ciki?
Gaskiya farin ciki baya kwatantuwa, tunda har ka gan mu nan early in the morning mun taho mu taya 'yan uwanmu da ƙannenmu murna. Gaskiya ba ma kwatanta iya farin cikin da muke da shi. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ko me zaki ce game da wannan tallafin ilimi da ɗanku ya samu?
Abin da zan ce, wannan rana ce ta farin ciki, rana ce ta gode wa Allah da Allah Ubangiji ya nufa za su tafi ƙasashen waje siyo ƙaro karatu saboda Madugu uban tafiya. Ne masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya ninka masa ladan da iniya ina yi ba wa marayu. Allah ya saka masa da alkhairi.
Waye Madugu?
Madugu uban tafiya, Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ce sai dai in ce mishi na gode, na gode, na gode, na gode. Sannan ba ni kaɗai ya yi mawa ba, ya yi wa al'umma gaba ɗaya, saboda kamar yadda Manzon Tsira yake faɗa mana cewa in ka ilmantar da mace guda ɗaya, kamar ka ilmantar da al'umma ne. Don insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun amfanar da 'ya'yayenmu da iyayenmu da danginmu gaba ɗaya, kuma za mu yi wa ƙasa aiki, kuma za mu kwaikwayi abin da yake yi insha Allah.
Wani irin kira zaki ga al'umma, musamman masu kuɗi ko kuma masu hali ko 'yan siyasa, su yi koyi da Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan aikin alheri?
Ina kira ga masu kuɗi da waɗanda suke da hali, ko yaya ne, ka taimaka wa na ƙasa da kai, saboda wannan taimakon da ka yi mishi, kai ma Allah zai kiyaye ka, da haka Allah zai kare ka daga sharrin makiya a rayuwar duniya, kuma shine Allah zai baka rayuwa mai kyau a ranar lahira. Sannan idan ka taimaki wani, kai ma Allah zai taimake ka. Sannan da haka za mu canja, da haka za mu canja. Na gode sosai sosai. Daman ni beneficiary ce na lokacin da ya yi sponsoring mutane lokacin yana gwamna. To yanzu ma kuma gashi na zama, alhamdulillah, kuma ba tare da na san shi ba, ba tare da ya san ni ba, ba tare da na san kowa ba, kuma ba yar kowa ba.
Wani fata kike ga Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso nan gaba?
Ina fata ya zama shugaban ƙasanmu, saboda ƙasanmu za ta amfana da irin mutane irin shi, tunda ba su da yawa. So muna fata Allah ya yawaita mana irin shi a cikin al'umma, kuma sannan Allah ya bashi shugaban ƙasa. In Allah ya bashi, Allah ya yi mishi jagora, don na tabbata ƙasanmu za ta shiga hannu na gari kuma za ta gyaru da yardar Allah.
To, sunana Yusuf Usman Bello daga Ungogo Local Government cikin garin Kano.
Ga ka a filin jirgi, me ya kawo ka?
To, gaskiya dai alhamdulillah, da farko ya kamata na fara gode ma Allah, kasancewar wannan shine lokaci na farko da na tsinci kaina a irin wannan waje a matsayin matafiyi. Abin da ya kawo ni kuma, na zo ne zan bar ƙasa ta, mahaifata Najeriya, tafi karatun digiri na biyu ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
A inuwar wannan foundation din da ya gina kenan, Kwankwasiya Development Foundation.
To, ya kake ji a?
To, gaskiya idan na ce zan faɗi yanayin yadda nake ji a raina, a gaskiya ina cikin tsananin farin ciki da godewa Allah, amma dai na sani kalmomi ba za su iya zama enough na bayyana yanayin yadda nake jin kaina ba. Gaskiya ina cikin tsananin farin ciki gaskiya ba kaɗan ba, kasancewar shi wannan karatu, misali digiri na biyu, yana cikin ambition ɗina, ko da a cikin jami'o'i da suke cikin gida Najeriya kenan, wanda inda a ce zan samu wannan damar ko a gida Najeriya ne, zan kasance cikin farin ciki sosai ba kaɗan ba. To, kuma cikin yardar Allah, Allah ya bamu jagora abun koyi, ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin 'ya'yan talakawa, ba iya 'ya'yansa ko 'ya'yan 'yan uwansa ko wani abu makamancin.
Fata kake wannan ba?
Ina mai fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika masa burukansa na duniya da lahira. Sannan ina mana fata kuma, saboda fata zan yi mana ya kasance shugaban ƙasanmu, ba shi zan yi wa fata ba, saboda na san idan dai ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, ba wai kansa zai taimakawa ko kuma kansa ya taimakawa ko kuma wani abu makamancin haka ba. A'a, duk wani talaka da mai kuɗi da yake a ƙasar Najeriya shi Allah ya taimakawa. Saboda haka ina fatan Allah Ubangiji ya bamu shi a matsayin shugaban Najeriya, shi kuma Allah ya cika masa burukansa na duniya da lahira baki ɗaya.
Mun gode. Za mu so mu san suna.
Yawa, sunana Aliyu Suleiman daga Kiru Local Government.
Na ganka a filin jirgi, me ya kawo ka?
To, alhamdulillah, mun yi abin da ya kamata, mun fita, mun kammala karatunmu da first class degree. Kuma cikin taimakon Allah, wannan foundation ta Kwankwasiya Foundation ta kira mutane, mun ga abin kamar wasa, kuma Allah ya tabbatar da shi. Bayarwa ma muka yi, aka yi mana submitting, ba mu samu zuwa ba a lokacin, kuma Allah ya tabbatar. Muka ji an kira mu mu zo biza, an kira mu mu zo mu kawo takardun mu, an tantance har zuwa wannan rana ta tafiya.
Idan ka dawo, wanne buri kake da shi? Wanne gudunmawa za ka ba ƙasarka da kuma jihar ka?
Alhamdulillah, na farko mu dama tun daga day one ɗin ta rayuwa ba muna rayuwa ne don kai ba. Ita ce aƙida da muka koya wannan tafiya ta Kwankwasiya cincini. Duk abin da za mu yi, za mu gani me za mu yi mu ci gaba, mu ci dan uwanmu ma shi ma ya ci gaba, mu zamanto mutane masu daraja. Duk abin da ya kamata na daidai mu yi shi ba tare da an samu matsala ba, insha Allah.
Me za ka karanta?
Ni zan yi MSc ne in computer science.
Shi wanne fata kake da shi ga jagora?
Jagora muna masa addu'a Allah ya cika burinsa, saboda 'yan Najeriya ba su san ana demokradiyya ba sai jagora ya aishi ƙasar nan. Saboda duk da Kano ya take, amma Kano yanzu muna da doctors ba adadi, masters ba adadi, ƙasa ta ci gaba, jama'a sun ci gaba, alhamdulillah. I'm proudly to be member of Kwankwasiya worldwide a duk inda nake.
Mun gode.
Sunana Mashaur Sharani Yusuf Makwarari.
A me ya kawo ku wannan filin jirgi?
Abin da ya kama wannan filin jirgi, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suka samu nasarar wannan tafiya ta ƙaro karatu, karatun masters.
Waye ɗau nauyin?
Yawa, babanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya ɗau nauyinmu a karo na biyu, kamar yacce ya ɗau nauyinmu a wancan karon muka je muka yi karatun digiri a fannin pharmacy. Yanzu haka ya ƙara ɗaukan nauyinmu. Cikin ikon Allah za mu tafi ƙasar India, za mu yi karatun masters a wannan fanni na pharmacy a karo na biyu.
Wanne gudunmawa za ka ba a ƙasar ka, kowane buri kake da shi na ba a ƙasar ka gudunmawa ko jihar ka idan ka dawo daga wannan karatu?
Na'am, alhamdulillah. A cikin gudunmawar da na ɗauka, na ɗaukar wa kaina cewa zan ba wa ƙasata da jihata, shine duk wani harkar ci gaba da ta shafi harkar lafiya da ci gaban ƙasa ta, in Allah da zan yi ƙoƙari na gana bayar. Sannan zan ba da gudunmawa idan Allah ya bani dama ga na baya, kamar inda na samu daga jagora na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran talakawa, mai tausayin talakawa, mai sanya ba ɗan kowa ba ya zama wani.
Wanne fata kake masa shi Injiniya Dr.
To, fatan da nake wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a yanzu haka shine dukkanin bukatunsa Allah ya san su, Allah ya biya. Kuma muna mai fatan ya zama shugaban ƙasa 2023 da yarda Allah. Sannan iyalinsa gabaki ɗaya muna fatan Allah ya albarkace su, ya kyautata gabansa da bayansa, ya ji kan magabatansa.
Naga kana tare da mahaifinka ne ko?
Na'am, ina tare da
Baba, me ya kawo ka wannan filin jirgi?
Na'am, salamu alaikum, suna na Sha'arani Yusuf Makwarari. Na zo rako yaron wajena ne zuwa filin jirgi, za su tafi ƙasar Indiya karatu, wanda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗau nauyinsu. Daman ya kai su wancan karan sanda yana gwamna, ya kai su sun yi digiri akan pharmacy. Yanzu kuma za a kai masters. Allah ya kuma sa da rabon ɗanmu a ciki, gashi zai tafi, su biyu ne ma 'ya'yan namu.
A ci gaba da kasancewa da ɗaliban da za su tafi ƙasar Indiya yau, muna tare da ɗaya daga cikin ɗaliban da za su yi wani tafiya a halin yanzu. Malam, muna so mu ji sunanka.
To, salamu alaikum, sunana Yusuf Baba Dala.
To, na ganka a filin sauka da tashi na jiragen sama na Malam Aminu Kano, shin me ya kawo ka wannan wuri?
To, alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da za su tafi ƙasar Indiya domin ƙaro karatu, wato masters kenan, insha Allah shine abin da ya kawo ni filin jirgi na Malam Aminu Kano. Gaskiya dai muna godiya, muna godiya, kuma muna nan muna ta yi masa addu'a, insha Allah ya zai mana future president a 2023 insha Allah. Sannan kuma muna ƙara godiya, muna addu'a da wannan shari'a da ake yi insha Allah, da ake yi ta Abban, Allah da zai zamo gwamna insha Allah.
A ƙarshe, wane albishir za ku yi wa shi Madugu cewa idan kun je kun dawo kuma za ku tallafa na ƙasa da ku, za ku ba su gudunmawa, su ma su ga sun taso har kun tallafe su ma sun kai irin wani matakin da kuka kai?
To, insha Allah wannan muna tabbatarwa mun ɗau wannan aƙida kuma mun ɗau wannan shiri koyaushe cikin abin da muke in junanmu in mun zauna, abin da muke tattauna da junanmu kenan. Lallai wannan yunkuri da ƙoƙari da aka yi mana ya kamata mu ma mu sa shi a cikin ranmu, domin idan mun dawo mu amfanar da na kasa, wanda kamar yadda muka amfana, to ya kamata mu ma mu amfanar da na kasa domin su samu su ma wannan gacin da muke kai, su ma su kai wannan gacin, dan shine daman abin da ya kamata a ce na kasa ko kuma na sama ya tallafa na kasa a hankali a hankali, kuma sai kowa ya ringa samu ya je wannan abin da ake so a kai. Insha Allah muna da wannan tabbacin a cikin zukatanmu, ko koyaushe muna ƙara wayar da junan mu ta hanyar yadda za mu ringa tuntuɓar juna ta cewar lallai ya kamata mu yi yunƙuri mu ma kan kanmu a yanzu, ba sai mun kai irin matsayin da shi jagora yake kai ba. A hakan mu ma muna namu iya ƙoƙarin domin mu ma mu ga mun yi tallafin da za mu iya yi, saboda me bai kamata a ce sai ka kai wani matsayi za ka fara kai ma taimakon wani na kasa da kai ba. Iya matsayin mu muna iya yin irin wannan insha Allah, kuma muna tabbacin cewa za a samu ci gaban Allah yadda.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah kai ku lafiya ya dawo.
To, muna godiya ga wannan gidan TV, wato Kwankwasiya Reporters, muna muku godiya. Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa, shi ma jagora Allah ya kara masa ƙarfin gwiwa insha Allah. Kuma muna nan muna ta addu'a Allah ya dawo mana da mandate din mu insha Allah.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, ɗaya daga cikin ɗaliban da za su yi wannan tafiya kenan a halin yanzu. Fatan mu shine Allah Ubangiji ya kai su lafiya ya da su lafiya, kuma abin da aka je nema Allah ya sa albarka a cikin shi.